Aisha, dan Allah da
Faruk, kai ne? Wallahi zan so in farka daga mafarkin nan da nake. Faruk, dama irin san da kake min kenan. A tunaninka dan ka ce zaka aure ni, shikenan sai in sallama maka kaina kamar wata gantalalliya ko? Ba na son ganin fuskar ka, ka matsa min na wuce.
Nades Creation.
Shi so ya jarabta ne, sannan kuma halitta ne, su mai san ka halacci ne, ku tuno wannan. Rauni ne da zuciya, to zai fi mu tausaya, mai san mu mu sanyaya, haka shi kenan. Da zuciya na sama kyautata mata, ko laifi yayi ita daidai yayi mata. Dukan tunaninta sai kaga ya bata, kawai a ƙyale mai yin so kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan.
Fadila, tun ɗazu kin fito da ni kin ce za ki faɗa min magana, kuma sai kallo na kike yi.
Ƙawata, zan faɗa miki, amma wannan ba shine asalin yanayinki ba. Na ga fuskanki da damuwa ƙuru-ƙuru a cikinta. Don haka ki faɗa min menene yake damunki?
Ke da kika zo za mu yi magana? Kawai ki faɗa min abin da za ki gaya min malama, ba dole ba ne sai kin ji abin da ba ruwanki, kawai ki gaya min abin da za ki gaya min.
Ta yiwu maganar da za mu tana da alaƙa da wannan damuwa ta yi. Na haka ki faɗa min menene matsala?
Faruk ne, shine matsala.
Faruk?
Eh, Faruk. Babu abin da ya fi komai azaba a wannan duniya face ciwon da ido baya ganin shi. Yanzu haka Fadila, Allah ne kaɗai ya san ciwon da yake damun zuciyata. Yau kwana 3 kenan ban ji muryar Faruk ba. In na kira shi ba na samu, duk wata hanya da zan same shi babu. Da farko wayar shi tana shiga baya ɗagawa. Daga baya kuma kwata-kwata ma ta daina shiga. Sannan duk wani wajen da na san cewa idan na je zan same shi, na je ban same shi ba. Na yi mishi text ba reply. Wannan dalilin da ya sa kika gani kamar wata mara lafiya, saboda na tabbatar akwai wata matsala da ta dawa.
Wata shari'ar, wata shari'ar.
Tunda kin ji damuwata, ki faɗa min maganar da za ki gaya min. Don wannan jin ran da kike min, wallahi ko mutuwa aka yi iyakacin abin da za ki kenan kafin ki faɗa min.
Aisha, abin da ya sa kika ga ina yin haka, ba na so ki ji maganar daga wani waje. Na fi son ki ji maganar daga ni, saboda ban san halin da za ki shiga ba. Amma ina tantama a kai nima, domin ban tabbatar ba.
Kin ga wai Husna ce ta yi min saƙo. Wai in hau WhatsApp ta tura min da abu.
Ok, hau ki duba mana.
Fadila! Fadila! Wallahi ƙarya ne. Ba Faruk ba ne. Wannan irin 'yan sharrin nan ba shi ba ne ko? Wallahi so ake haraba ni da shi, ba shi ba ne Fadila, ki duba ki gani. Ba shi ba ne. Fadila, ba shi ba ne. Kira min Abdul. Kira min Abdul.
Na yi ƙoƙarin kiran shi a waya, amma ban same shi ba. Da ya ɗaga wayata, ni kaina ba zan fara biyawa ta nan ba sai na fara yin magana da shi.
Abdul!
Daɗi ko wuya baya saka a ja da baya soyayya. Wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar.
Fadila, lafiya kuwa? Naga Aisha irin wannan yanayin?
Abdul, ina ka sa wayanka? Babu kalan kiran da ban maka ba.
Already ma yanzu saurin da nake kenan zan je in karɓi wayana a wajen mai caji ne. Saboda ba ma samun wuta. Shi yasa.
Abdul, da gaske ne abin da muka gani a gari? Faruk aure zai yi?
Kin gane Fadila? Wallahi yanzu sauri nake, zan je nan bus stop zan karɓi wayana. Dan Allah ki mun uzuri. Idan na karɓo zuwa anjima zan kira ki, za mu yi waya da ki dan Allah.
Mun zo wajenka ne ka tabbatar mana da halin da ake ciki, maganar da muke ji a gari gaskiya ne ko a'a. Ka ga dai halin da baiwar Allah nan take ciki.
Dan Allah ki mun uzuri. Wallahi lokaci zai ƙure mu. Ina da uzuri important yanzu wallahi. Idan na dawo na gaya miki, wallahi zan kira ki a waya. Za mu yi kowace magana da muke dan Allah.
Dakata Abdul. Da gaske ne na rasa Faruk? Da gaske wata zai aura ba ni ba?
So na
Da gaske ne na rasa shi?
Da ke wuyar da a gane.
Kai aminin shi ne. Ka san komai, kawai ka faɗa min.
Ma yana wuyar da a ɓoye.
Abdul, ka ce min eh ko a.
Cikin jiki ya ratsa ni. Ya
Kin gane, wallahi tallahi sauri nake, dan Allah za mu yi waya na gaya miki Fadila.
Ba inda za ka je. Wallahi sai ka faɗa min. Kawai ka faɗa min eh ko a'a.
Eh, da gaske ne Aisha. Aure zai yi. Ko me faru Aisha, ke ce sila. Me yasa ba kya fahimta ne? To bari ki jin faɗa miki. Babana, wai ya magana baddan nan yau? Kai ce ko dai akwai ta?
Mutum yana kenan. Kana gaggawa. Ai badin nan yau till down ne. Kaga daga mangariba? Daga mangariba har gari ya waye. Ina gaya maka. Wallahi ba za mu zauna ba.
Sorry dan gidana.
Ka gane?
Eh, saboda so nake in tashi kanka. In tashi kanku ma nake ga muku. Allah wallahi mutum.
Wai ga inda kaji wai kanmu zai tasa.
Kana wasa.
Ai dole yau zai ga fita.
Wa yaro?
Aisha.
Ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau.
To mu dawo back to our business.
Yawwa, ka gane? Ina gaya ma.
Yarinyar can fa ta yi min, wallahi dole sai na kai shawagi. Saboda duk yadda nake son in gama ci, nitsatsiya gashi ta haɗu.
Wannan ba layin mu ba ne. Wannan ya aji ɗaya ce. Kana high level, me zai haɗa ka da ɗan class one? Ka fita. Kai, da Allah ka gaya masa ya gane.
Wai dan Allah tsaya. Abin da muka zo yi za mu tattauna yanzu ko kuma me? Ni matsala ta da shi idan sa ya cika gane gani. Ali ya bi almana.
Na san me zai faru, yanzu mu ci gaba da maganar mu.
Yawwa.
Yanzu ka san me zai faru? Ka gane ni? Ai duk ba mu da uzuri yanzu.
Gaskiya Abdul ko? Allah ya yi halitta. Ni fa yarinyar nan kwata-kwata ta tafi da imani na.
To kai banda abinka. Ina kake da imanin da za a tafi da shi? Ai wanda yake da imani shine yake tafiyan mai da imani.
Me kake nufi Abdul? Kana nufin ni bani da imani kenan?
No, ba haka nake nufi ba. Ɗazu fa kana ji fa ga nan fa ya baka labari akan yarinyar nan, ya faɗa maka cewa yarinyar nan yar ajin farko ce. Mu kuma ka san alabul ɗin da muke. Ba layin mu ba ne ba. Haba. Amma shine zaka ci gaba da tunani akan yarinyar nan? Wallahi ni na bayan ma ka manta da lissafin ta.
Abdul kenan. Ba fa abu ne mai sauƙi ba manta irin wayannan. Sannan kuma ka sani wallahi ni ba wani wa'azin da za ka yi min, domin duk jirgi ɗaya ne ya ɗebo mu.
Amma abin da nake so ka fahimta, ya gararan ba wannan za mu iya hawa layi ɗaya da ita. Amma yarinyar da take loko, wacce daga gida sai Islamiyya, ba layin mu ba ne, bai kamata mu hau wannan layin ba saboda ƙarshe za mu zo mu iya zub da ruwa. Haba Faruk, gaba ɗaya auren ka shaura kwana nawa ya rage? Amma wai yanzu kake ƙoƙarin kuma ka buɗe wata sabuwar rayuwa kuma da yarinyar da bai ta dace da kai ba.
Kaga, dan Allah dan Annabi, ni yanzu ma so nake ka raga ni mu koma area siyan sham wajen yarinyar nan.
Ha, Allah ya kiyaye. Gaskiya ba za yi wannan abin da ni ba.
Au, ba za ka raka ni ba kenan.
Gaskiya dai ba za ni ba.
Zan je, in an ci nasara sai mu ga ta tsiya.
To ka tsaya ka ji mana, kai matsala abokina.
Salamu alaikum. Ga ta nan zuwa.
Ok to, na gode.
Assalamu alaikum.
So na lamari ne
Da ke wuyar da a gane, duk dai da sunansa sirri, amma yana wuyar da a ɓoye. Ni gashi ya gama kama ni.
Amin wa alaiki salam. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, sarauniyar gabaki ɗaya nahiyar mu.
Kai ne ka tura a yi maka sallama da ni?
Ƙwarai ni ne, na san dai biki shaida ni ba. Ɗazu kin zo wucewa ne sai na ganki. Yanayin shigarki, kamalaki da kuma yadda kike da ladabi da biyayya. Shine na ji hankali na gaba ɗaya ya kwanta da ki. Wannan dalilin shi yasa na zo wajenki. Saboda ni a rayuwata ina so in ga mace natsatsiya. Kin yi min. Shi yasa na zo da ƙoƙon barata.
Amince da ni na soyayya.
Baki ce komai ba. Kin bar gogon naki sai surutu yake. Kada dai ki ce ban samu karɓuwa ba.
A'a, ba haka ba ne, kawai dai ina.
Kin ga, dakata. Me kike tunani? Ni fa ba irin mazan da suke ɓata wa mace lokaci ba ne, kuma ba aurenta za su yi ba.
Haka ne, na ji daɗi. Duk da ban sani ba, amma yanayinka ya yi min kama da irin namijin da nake buƙata. Wanda ya san ya kamata, amma duk da haka ba za mu yi saurin yanke hukunci ba. Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
Ni kin gani kwata-kwata ba maganar wasa ba ce ta kawo ni. Dan da so ne ma na fara turo magabata na. To sai na yi tunanin hakan zai iya ɓata miki rai, gwanda in fara zuwa mu fara fuskantar juna tukunna. Dama na faɗa miki ba da wasa nake ba. Idan har kin amince zan sanar da magabata na, in ya so sai su zo a yi magana.
A'a gaskiya, muna buƙatar lokaci saboda mu san halin juna.
To shikenan, na baki dama, za ki iya bincike a kaina.
To Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Kai, amma fa unguwarku akwai daɗin tsayawa.
So na lamari ne da ke wuyar da a gane, duk dai da sunansa sirri, amma yana wuyar da a ɓoye. Ni gashi ya gama kama ni cikin jiki yara.
Wallahi Fadila sai kin gan shi. Ga kyau, ga hankali, ga kamala. Ni dai wallahi na ji daɗi, Allah ya amsa min addu'ata. Shine sak irin mijin da nake so.
To ke daga zuwa ɗaya, ta ya aka kika tabbatar da wannan abubuwan a kansa?
Haka ne, ba a gane mutumin kirki a fuska ko a jiki. Amma shi dai, wallahi da kin ga annurin fuskarsa kin san cewa mutumin kirki ne. Ni dai alhamdulillah Allah ya amsa addu'ata.
To kada dai ki zaƙe, ki bari tafiya ta tafiya sai mu tabbatar mu gani.
Ke shi fa wannan ba irin mazajen nan ne da kika sani ba. Kin ga zuwan da ya ɗazu, da na bashi dama, to da a gobe zai turo iyayen shi. Ni ce dai nace ya bari mu ƙara fahimtar juna tukunna.
To Allah ya sa dai da gaske yake, ba daɗin baki ba ne.
Kin ga, ki faɗi alkhairi ko ki shiru.
Yayin da ɗan adam ya faɗa wa ƙaddara ta rayuwar soyayya, ba abin da za a mar da ya wuce ya uzuri soyayya. Daɗi ko wuya baya saka a ja da baya soyayya.
Gaskiya ni na fara gajiya. Yanzu ki duba fa, daga haɗuwanmu kusan wata 3 kenan. Aisha, ko tantance ni ya kamata a ce kin yi zuwa yanzu, ai ya kamata a ce ki gane halayyata. Ko har yanzu ba a gama tantance halin nawa ba ne. Ni na matsa gaskiya a zo a yi maganan nan in turo iyayena a ɗaura fatiha. Wai ko kin same ni da wata matsala ne?
Ban samu matsala komai a tattare da halinka ba. In ma da akwai abin da bai min ba a halayyarka shine abokinka. Ni Abdul ɗin nan kwata-kwata bai min ba. Ya yi kama da irin bazan nan masu mugun son mata.
Aisha kenan. Ai ba ko da yaushe hali yake zama ɗaya ba. Yanzu ki dubi ke da Fadila.
A'a. Fadila fa mutuniyar kirki ce.
A'a, ni ma ba haka nake nufi ba. Kin ga ita Fadila tana da wani irin mugun hali na ƙin mutane. To ni wani lokacin ma idan muka haɗu sai in ga kamar hararata take yi. Amma dai ba wannan ba, yanzu mu dawo kan maganar mu.
Yanzu albishirinka.
Goro.
Dama na yi magana da kawuna kuma ya ce ka turo iyayenka.
Yes!
Ya na ga yanayinka ya sauya?
Aisha, akwai matsala. Gaskiya ina tsoron in turo iyayena kuma ya zamana cewa an hana ni ki.
A hana ka aure na? To me yasa ba za a baka ni ba? Iyakacin su dai su ce za su yi bincike akan ka, kuma na san ba za su ga komai ba sai alkhairi.
Yanzu ina zaune a gida bana aikin komai. Tunda muka samu matsala da wajen da nake aiki, dab da za mu haɗu da ke, tun lokacin har zuwa yanzu bana iya juya biyar ta zama 10. To shine kawai nake jin tsoro. Kin ga kada gidanku su bincika, su ga bana sana'a komai, su ce ba za su ban auren ki ba.
Amma Faruk, dama duk tsawon lokacin da muka ɗauka da kai baka aikin komai kuma baka taɓa faɗa min ba?
Aisha, na ji tsoron faɗa miki ne, saboda kada ki ƙi saurara ta, kada ki ƙi ban dama. Wannan dalilin shi yasa na ƙi faɗa miki tun farkon haɗuwarmu.
A tsawon lokacin da muka ɗauka da kai, ka san cewa na so ka ne kawai saboda Allah ba don wani abu ba. Kuma inda a ce tun farko ka faɗa min baka sana'ar komai, da yanzu an san abin yi. Amma dai kar ka damu, insha Allah ka bani nan da kwana 2, zan sama maka kuɗin da za ka yi jari. Yanzu ka dakata da turowa ɗin.
Amma ta ya? A ina za ki samu kuɗi?
Faruk kenan, na san baka manta cewa ni marainiya ba ce. Iyayena sun mutu, sun bar min kuɗaɗe da kadarori da gonakai da filaye, kuma ni kaɗai suka haifa. To zan yi magana da kawuna, sai a sai da wani abu daga cikin kadarorin da nake da shi sai in baka.
Amince da ni.
A'a, a'a Aisha, in dai dan ne, wallahi ba na so. Ba zai yiwu ba Aisha.
Ni ma ba na so in dai baka so raina ya ɓaci.
Amma Aisha, ba kya tunanin cewa a gani kamar bani da amfani? Sai dai ke ki nemo kuɗi ki ban?
Kaga, in dai wannan ne, kar ka damu. Ba zan taɓa gaya wa kowa cewa kai zan ba wannan kuɗin ba. Ko kawuna ba zan faɗa mishi ba. Ni dai zan yi ƙoƙarin in tabbatar da cewa na baka.
Aisha, me kike so in miki? Wace irin kulawa kike so in nuna miki? Aisha ta.
Faruk, ba na buƙatar komai daga gare ka. Ni dai burina shine ka ji tausayina. Kar ka cutar da ni. Ni marainiya ce, ba uwa ba uba. Da na same ka, sai na ji cewa na samu komai. Ina fatan ka zame min uwa, uba, kuma mijin marainiya. Don Allah Faruk, kar ka ci amana ta.
So na lamari ne da ke wuyar da
Haba Aisha, ki kwantar da hankalinki. Na baki kalmata. Ke ‘yar gatan mijinki ce.
Ni gashi ya gama kama Cikin jiki ya ratsa ni, ya cika zuciya ta yi ma.
Allah ki yi murmushi. Amina amina, oh oh, waƙa waƙa, oh oh oh. Samina mina tangarewa, this time for Africa, tange, eh eh, tsere kai.
Ah, kai, a'a, a'a. Manyan arna, maganin ƙanana ƙanana. Amma ni ban gane ba, na ga yau wani annashuwa da walwala kake yi.
Kai, ni fa yanzu na ƙaro wulaƙanci wallahi, haƙa ta sora ƙirista cimma ruwa.
Kamar ya ban gane fidda ni.
Ni matsala ta da kai kenan ciki ne, to da kai da kaya sora ƙiris su zama mallakar wuya.
Ni fa ka fasa ni a duhu kaga. Dan Allah dan Annabi kai mun bayanin da zan fahimta ba ka zo ka dinga min wannan shirman ba.
Ai maganar da nake ma yanzu haka daga wajen Aisha nake. Ta yi min alƙawarin za ta je ta samu kawunta. Za a sai da ɗaya daga cikin kadarorinta ta bani kuɗin na jajari. Ka san dai lissafin. Tun da muka haɗu da yarinyar nan nake gara mata layi akan cewa ina so zan turo iyayena. Kawai wai yau yarinyar nan sai ta ce min wai ta amince in turo? Ha'a. Baka ji yadda haddar ciki na ta kaɗa ba. To shine ne dabara na ce mata bani da jari. Kai in faɗa ma in taƙaice ma zance, yanzu yarinyar nan ta tabbatar min cewa zan samu hamshaƙen kuɗi wanda zan iya jari a wajenta. Ya dai mutumina na ga ka yi shiru.
Allah sarki. Faruk, wallahi Aisha tausayi take bani. Aisha ta ɗauki son duniya Ta ɗora shi a kanka. Ta ɗauki yadda ta baka. Ina guje maka alhakin Aisha, saboda Aisha bata cancanci wannan cin amanar daga gare ka ba. Dududu ina tunanin yanzu bikinka bai wuce fa kwana 10 ba. Amma duk da haka ba za ka ƙyale baiwa Allah nan ba sai ka tashi hankalin yarinya. Daga ƙarshe ma yanzu ba ma ita kake hari ba, Faruk, har da dukiyarta.
Kai ka ga matsalar ka kenan. Kai kanka ka sani cewa tare da kai muke abubuwan nan, hidimar bikin nan da aka yi na kakkashe kuɗi da yawa, har so ake a ƙure ni. To tun da dama yanzu kuma ta samu a wajen Aisha zan samu kuɗaɗen nan. Kaga ai ni giji tsaf sai in karɓe su in ƙara su a cikin hidimar bikin nan. Kaga ai normal sai a komai a wadace.
Oh, kai kanka ka sani kenan kawai. Baka tunanin halin da yarinyar nan za ta shiga. Baka tunanin abin da zai je ya dawo idan kai mata haka. Allah ya ganar da kai, Faruk. Amma zan baka shawara kuma kyauta. Dan Allah dan Annabi. Da idan ka karɓi kuɗin yarinyar nan, dan Allah da kaka kakkai mata komai. Dan Allah ka fita daga rayuwar yarinyar nan, ka bata ta ci gaba da rayuwarta. Kakka rusa mata rayuwa.
Abdul kenan. Ai wancan shine babban burina a kanta. Kuɗi kawai sun faɗo akan hanya ne. Kuma idan na karɓi kuɗin zan yi duk abin da raina yake so. Yanzu ma abin da ya sa ba zan ba, ina so in karɓi kuɗin ne. Saboda yarinyar tana da wayo, sai an daki kanta da lissafi.
Wai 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 Faruk, me zan yi in ganar da kai ne? Me ya kamata in yi in fahimtar da kai abin da nake so ka fahimta ne wai Faruk? Ko me muke yi muna yi, amma me ya kamata mu dinga duba sawun bakin gatarinmu. Ba komai ya kamata mu dinga yi ba saboda gobanmu. Akwai wanda in ka shiga haƙƙinsa Allah ba zai baka ba. Yarinyar nan ta yadda da kai Faruk. Ka duba yadda da ta yi ma mana. Ko dan yadda da ta yi ma ba ka daga
Ni na ce ta yadda da ni?
Yayin da ɗan adam ya faɗa wa ƙaddara ta rayuwar soyayya.
Gaskiya Aisha, kin yi babban kuskure.
Kamar yana tafka kuskure. Taimakon masoyin nawa da nake burin aure shine na yi kuskure? Wai me yasa ke ko yaushe in dai magana ce akan Faruk ba kya goyon baya ne? Na lura da ke in dai magana ta shafi Faruk ba kya faɗan alkhairi. Wallahi shi kansa har ya fahimci ba kya ƙaunar shi. Ko shekaran jiya da ya zo abin da ya faɗa min kenan. Ya ce wallahi har wani gani gani kike mishi. Me dalili?
Au, ya tsargu kenan. Alamun ba shi da gaskiya kenan. Ai da zuciyar shi babu wani manufa, da ba zai tsargu ba.
Kinga, ni fa ba na faɗa miki ba ne don ki ƙara samun damar cin mutuncinsa. Kawai na gaya miki ne don ki san cewa zan ba wa Faruk kuɗi, kuma wallahi babu abin da ya isa ya canza haka. Ni babban tashin hankali na ma, tun da na je gida da maganar nan, abu ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Yanzu haka kawo Hamisu magana yake akan wai zai tattara komai nawa ya bani saboda kawai na ce a bani wani abu daga cikin gado na. Can in je in karata saboda sun yi sun in faɗa musu me zan yi da kuɗin na ki faɗa musu.
Ke yanzu kina ganin hakan shine daidai? Ki yi fito na fito da kawu akan Faruk ɗin da ba shi da tabbas?
Fadila, me rashin tabbas ɗin Faruk? Wai dan Allah me Faruk ya tare miki ne? Ni dai kawai na nemi a bani kuɗi in bashi. Idan kuma sun zaɓa cewa da su bani gwanda su tattara duka dukiya ta su ba, wallahi na zaɓa, zan iya komai akan haka.
Aisha, ba buƙatar ki yi fito na fito da danginki akan Faruk.
Kin ga Inna lillahi wa inna
Subhanallahi, me ya faru?
Gabana ne ya faɗi. Na ji wani irin yanayi. Fadila, dole wani abu ya faru da Faruk.
Kamar ya Faruk yana cikin matsala, kuma shine idan yana cikin matsala sai gabanki ya faɗi?
Ba za ki gane ba ne. Amma wannan shine karo na ba adadi da in dai wani abu ya faru da Faruk wallahi sai na ji a jikina.
Allah dai ya kyauta.
Gaskiya abin da na ji haka ne. Faruk dole yana cikin matsala. Allah ya sa dai yana lafiya. Hello Faruk.
Yawa, Faruk ne ya azdan wallahi. To shine ya ce in kira ki na faɗa miki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ya jikin nashi? Yanzu kuna ina?
A kinga Aisha, ki kwantar da hankalinki. Ba wani rauni ya ji wanda zaki tada hankalinki ba. Dan yanzu haka ma muna area, muna zaune a ƙofar gida. Jikin da sauƙi.
To gani nan zuwa, Abdul.
Ok, to shikenan, babu damuwa. Yawwa, zaki gane gidan aiko?
Eh, zan gane gidan.
Allah sarki. Abokina, ka ji yadda hankalin Aisha ya tashi kuwa? Kai ka ji yadda na ji hankalin yarinyar na ya tashi? Allah sarki, sai na ga a mood ɗin da na ji ta, ba na tunanin ko Khadija da auren ku ya rage bai fi sati 2 ba, za ta shiga damuwa fiye da yadda ta shiga. Kai ka ji Aisha yadda na ji hankalinta ya tashi kuwa kanka?
Fadila, kin gani ko? Ai na faɗa miki. Ashe wai accident yayi.
Subhanallahi. Ya jikin nashi?
Sun ce dai wai ba mai tsanani ba ne, amma ni dai hankalina ba zai kwanta ba. Dole sai na je na gan shi. Yanzu haka sun ce wai sun dawo gida. Zo mu je.
Dan Allah na son roƙe ka. Wai amma tukunna ma, ba ka tunani wannan abin da ya faru da kai, anya ba haƙƙin wannan yarinyar ba ne ba kuwa? Ka san fa wani zubin fa in ka wannan kana da niyyar cutar da mutum fa, ko kuma ka je da wata manufa akan mutum, Allah yakan iya fa hukunta ka fa tun kafin buƙatar ka ta biya. Dan Allah abin da nake so da kai, yarinyar nan na fuskanci san da take maka na gaske ne. Dan Allah ka janye mummunan ƙudurinka a kanta. Ko ba komai ka sa kyakkyawan zato tsakanin mu'amalarka da tata. Saboda yarinya ce wadda bata san komai ba, in ka sa ta a cikin wani hali ko ka yaudare ta, baka sanya gobanta za ta koma ba. Saboda ta kamu da son ka fa.
Abdul kenan. Ba a sa ni kuma ba a hana ni. Kai baka isa kai mun wa'azi akan abin da a wajen ku na koya ba kuma na iya.
To mu yanzu a matsayin mu na abokananka ba za mu taɓa iya gaya ma gaskiya ba kenan?
Eh, ba za ku faɗan ba. Saboda idan har za ku iya faɗa mun, ku fara faɗa wa kanku tukunna. In ya so daga baya sai ku zo ku faɗa mun.
Shikenan. In Allah ya yarda ko me zan ga yana faruwa da lamarinka ba zan ƙara sa baki ba.
Wannan ɗaurin tunda ya ce za a iya cirewa, sai mu je.
Amin wa alaikum assalam. Zauna.
Faruk, garin ya haka ya faru da kai? Abdul, taya?
Wallahi tsautsayi ya samu a kan mashin. Kin san mutumin naki ne in ya hau abin hawa, gudun sa yayi yawa. Sai dai addu'a kawai.
Allah sarki, Allah ya baka lafiya.
Amin.
Faruk, yanzu ya kake ji?
Da sauƙi. Kada ki tashi hankalinki, saboda an ce zuwa gobe ma za a iya kwancewa.
Kin gani ko? Na faɗa miki wallahi tunda na ji gabana ya faɗi na san akwai matsala.
Aisha, wai kina nufin tun kafin na kira ki kin ji hakan a jikinki?
Wallahi Abdul, ka tambayi Fadila, ina cikin faɗa mata ma sai gashi an kira ni, kun kira ni a waya.
Gaskiya a tafawa soyayya. Amma gaskiya Aisha zuciyarki ba ta yi miki adalci ba. Tunda har tana iya raya miki a halin da Faruk yake ciki, amma ba za ta iya raya miki abin da ya kamata ki sani ba.
Abdul, da ka ƙarasa maganan ka ma.
To, Allah ya sa dai mu dace. Ni dai na yi shiru ko?
Dan Allah Abdul, ko zan iya samun lambar wayarka?
Me zai hana?
Yayin da ɗan adam ya faɗa wa ƙaddara ta rayuwar soyayya, ba abin da za
Duk da na san ba tabbas ka faɗa min gaskiya akan yadda abokinka ya ɗauki ƙawata. Amma ni na san akwai wani abun a ƙasa. Dalilin da ya sa na anshi lambar ka shekaran jiya, akwai wata magana da kake faɗa, sai Faruk ya taɓa ka. A lokacin ina kallon ku.
Amma gaskiya Aisha zuciyarki ba ta yi miki adalci ba. Tunda har tana iya raya miki a halin da Faruk yake ciki, amma ba za ta iya raya miki abin da ya kamata ki sani ba.
Taɓa kan da yayi ne ya sa kai shiru. Sannan akwai abin da nake gani akan Faruk, shi yasa ban yarda da shi ba. Dan Allah, ina roƙonka ka faɗa min gaskiya. Shin yana son ta tsakani da Allah ne ko kuwa?
Ƙwarai yana son ta.
Abdul, Aisha ba ta da uwa, ba ta da uba, marainiya ce. Yanzu haka dalilin Faruk ta fara takun saƙa tsakaninta da family ɗinta. Kuma duk hakan sabida ta kyautata masa akan yana so ta bashi jari. Aisha tana son Faruk, don Allah ka faɗa min gaskiya. Idan na tabbatar yana son ta, idan na tabbatar yana son ta, kaga ba matsala ba ne, zan bari ta taimaka mai. Idan kuma baya son ta, kaga cutuwa ne a gare ta. Sannan ni zan yi ƙoƙarin nusar da ita, don Allah ka taimaka.
Babu yadda zan yi na canja abokina, amma ina da tabbaci cewa ina bakin ƙoƙarina domin na ga bai cutar da Aisha ba. Zan so a hankali idan har akwai hanya mafi sauƙi da za ki iya yi wa Aisha bayani kuma ta fahimta saboda ta haƙura da Faruk, da zan so hakan don yafi. Don ni kaina zan fi samun kwanciyar hankali kuma zan fi jin daɗin haka.
So na lamari ne da ke wuyar da a gane, duk dai da sunansa sirri amma yana wuyar da a ɓoye.
Yayin da ɗan adam ya faɗa wa ƙaddara ta rayuwar soyayya, ba abin da za a mar da ya wuce ya uzuri soyayya. Daɗi ko wuya baya saka a ja da baya soyayya. Wata shari'ar, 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 wata shari'ar sai ranar gobe, sai gurin sarkin da bai zobe. Wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar, wata shari'ar, haka so yake.
Hello Fadila.
Yanzun nan na zo gida aka ce min yanzun nan kika fita. Ina kika je haka?
Wallahi kin ga wurin Faruk zan je, mun yi waya da shi yanzu haka a daidaita sahu ne ban samu ba.
A ina za ki same shi?
Ya tura min da address ɗin.
Amma me yasa za ki je ki same shi, shi ba zai zo ya same ki ba?
Fadila, kin san fa Faruk shine wanda zan aura. Kuma kin san cewa bai jima da samun hatsari ba. Me yasa da can bai taɓa cewa in zo in same shi ba? Ai yanzu ma saboda ya ga mun shaƙu ne.
Aisha.
Kin ga ma ni kin tsare ni da surutu ma ban faɗa miki abin arziki ba. Kin san cewa kawu yanzu ya haƙura? An sa yanzu haka ma an sa gonar a kasuwa. Kuma ya ce ya janye wannan furucin da ya akan cewa zai dawo mana duka dukiyata da take gurin shi. Yanzu dai ba wata matsala.
Aisha, kada ki je wajen Faruk.
Fadila kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ba na gani kuma ba na ji ba mai.
Aisha, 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 dan Allah da
Faruk, kai ne? Wallahi zan so in farka daga mafarkin nan da nake. Faruk, dama irin san da kake min kenan. A tunaninka dan ka ce zaka aure ni, shikenan sai in sallama maka kaina kamar wata gantalalliya ko? Ba na son ganin fuskar ka, matsa min na wuce.
Dan Allah, dan Allah, dan Annabi Aisha, ki tsaya ki ji me zan faɗa miki.
Ba na buƙatar jin komai daga gare ka. Faruk, ka cutar da ni, ka ɓata min lokaci. Wallahi na ɗauka kana sona ne tsakani da Allah.
Dan darajar Allah Aisha, ki tsaya ki saurare ni. Ni, kin ga, na yadda idan har baki amince da abin da zan faɗa miki ba, duk hukuncin da kika yanke min na ji na yadda.
Zan tsaya tun da ka haɗa ni da Allah. Ina jin ka.
Aisha, kin san yadda zamanin mu a yanzu ya canja. Za ka ga mutum da kamala, wasu ma har da hijabi, amma idan ka bincika sai ga mutanen banza ne. Duk da cewa na yarda da ke, amma yana da kyau na tabbatar da halayyarki Aisha. Saboda zama zaki uwar 'ya'yana Aisha, shi yasa na ga in bi ta wannan hanyar domin in gwada ki. Bari kuma ki ji. Hello Hadi.
Hello Faruk, ya aka yi? Lafiya dai ko?
Kana ji bro? Na yi gwajin nan da muka yi da kai zan yi wa Aisha.
Alhamdulillah, amma dai ta ci ko? Dan na tabbatar Aisha za ta ci.
Kwarai tabbas Aisha ta ci gwajin nan. Aisha ita ce matar aure na. Amma sai dai gashi gwarin gwajin ina ƙoƙarin na rasa ta.
Kamar yaya?
Saboda nayi in fahimtar da ita cewa gwaji ne, amma kwata-kwata ta ƙi fuskanta. Ita a tunaninta abin da nake buƙata kenan.
Ka gane? Dama irin haka tana faruwa. Amma yanzu ka san yadda za a yi? Bari yanzu idan na shigo gidan sai mu je gurinta sai a yi mata bayani. Insha Allah na san za ta fuskance mu.
Na gode Allah. Haba Faruk, yanzu baka yarda da tarbiyata ba har sai ka gwada ni?
Na yi da na sanin yin wannan gwajin. Tun da gashi sanadiyar gwajin ina ƙoƙarin rasa ki.
Ba za ka rasa ni ba Faruk.
Yayin da ɗan adam ya faɗa wa ƙaddara ta rayuwar soyayya, ba abin da za a
Faruk, alhamdulillah, yau dai gashi nan naira miliyan 2 ce.
Aisha, na gode, Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bani ikon faranta miki. Yanzu bari in sauri in je in fara shirye-shiryen abubuwan da ya kamata yi.
Ok, tambada. Faruk.
Na'am, Aisha.
Faruk, duk halin da za a shiga, kar ka manta, ni marainiya ce.
Aisha, kina zaton wani abu ne daga wajena?
Ba na kokwanton komai a kanka sai alkhairi.
Sai mun yi waya.
Aisha, tun daga farko har izuwa yanzu, da yadda za a fahimtar da ke abin da yake faruwa ko yake shirin faruwa, an yi ƙoƙarin yi, sai dai kash, soyayya makauniya ta rufe miki idanuwa. Amma ina so ki sani Aisha, ba na cin amana, kuma ba na bari a ci amana da ni. Ki haƙuri.
Kai, Aisha?
Ba yanzu kuke tare anan ba?
Ina Aisha?
Yayin da ɗan adam ya faɗa wa ƙaddara ta rayuwa.
Me kike tunani? Ni fa ba irin mazan da suke ɓata wa mace lokaci ba ne, kuma ba aurenta za su yi.
Abin da za a mar da ya wuce ya uzuri soyayya.
Me kike so in miki? Wace irin kulawa kike so in nuna miki? Ni Aisha ta.
Faruk, duk halin da za a shiga, kar ka manta, ni marainiya ce.
Wata shari'ar, wata shari'ar.
Shi so ya jarabta ne, sannan kuma halitta ne, su mai san ka halacci ne, ku tuno wannan rauni ne da zuciya.
Sanda zuwa Umma.
Yau sannu Fadila. Bata farka ba har yanzu?
Eh Umma, har yanzu bata farfaɗo ba.
Haka shi kenan.
Dama ina so mu yi magana da ke Fadila.
To Umma, ina sauraron ki.
Yanzu Fadila, ashe dama ƙawancenki da ke da Aisha babu amana a cikin shi? Eh mana Fadila, babu amana. Saboda har bai kai ɗayanku ya ga ɗaya zai cutu ya tsaya kai da fata akan sai ya ga ya gyaru ba? Domin duk abin da ya faru kina kallonta, amma kika zira mata idanuwa kina kallonta saboda ba zama amana kuke yi ba.
Wallahi Umma ba haka bane ba. Zaman amana muke da Aisha, ina jin ta a raina tamkar 'yar uwata ta jini.
To amma Fadila, idan haka ne me ya sanya kina kallonta tana nema ta kai kanta ga mahallaka saboda wani ɗan iskan yaro baki sanar da mu tun wurin mun ɗauki mataki ba?
Wallahi Umma, abin da ya sa na ki faɗa muku, na san irin san da Aisha take yi masa. Da yadda take kallon shi ƙololuwar abin da zai sa ta farin ciki a rayuwarta. Yadda take jin sa, tana kallon shi kamar rayuwarta. Tana ganin idan ta rasa shi kamar ba za ta iya rayuwa ba. Don haka na ki faɗa, saboda kar ta zarge ni akan ƙin rashin farin cikinta. Domin soyayyar da take wa Faruk, duk wanda ya kawo cikas ɗin shi, za ta iya kallon shi a matsayin maƙiyinta.
Saboda haka ne ya sanya kika ƙyale ta, te ta yi har ta kai kanta matakin da take yanzu a ciki? To yanzu hakan da kika yi, soyayya kika nuna mata koko kiyayya? Ba zan ɓoye miki ba Fadila, wannan hujjar taki bata isa ta wanke ki a wurina ba. Sabida wannan abin da kika yi ba soyayya kika nuna mata ba. Saboda masoyin gaskiya shine wanda idan ya ga masoyin shi zai faɗa halaka, zai yi iya yin shi domin ya ga bai faɗa halaka ba, ko da daga ƙarshe zai ji haushin shi. Domin duk daren daɗewa wata rana zai fahimce shi ya kuma gane ciwon son shi yake yi.
Haka ne kuma wallahi Umma. Umma, ki yi haƙuri. Wallahi gaba ɗaya wannan tunanin bai zo min ba a lokacin.
Shikenan. Amma kada ki sake ko da nan gaba ki yi tunanin sake kwatanta irin wannan abu. Saboda menene? Yanzu kin ga irin abin da ya faru. Yanzu har ta kai ga Alhaji saboda ɓacin ran da yake ciki ya ce ba ma zai zo ya duba jikin nata ba.
To yanzu Umma haka za ta zama bata farka ba?
Shi so ya jarabta.
Za ta farka insha Allah.
To Allah ya sa.
Amin ya Allah.
Faruk, wai me kake nufi da haka ne?
Kamar ya me nake nufi, Abdul? Ban gane me nake nufi ba.
Tun jiya fa nake neman ka a waya. Faruk, ban same ka ba. Ƙarshe ma da na same ka, ina ƙoƙarin na faɗa maka cewa su Aisha sun zo area neman ka, sai ka kashe. Na ƙara neman ka ko ban same ka ba.
To nema na me kake, Abdul? Ko akwai wani abin naka ne a wajena? Idan kuma nema na kake dan kuɗin da na karɓa a wajen Aisha ne, to wallahi ka daina, domin ko sisi ba zan baka ba. Kabba ka manta ina sane da yadda ka dinga so ka hana ni karɓar wannan kuɗin.
Wai menene yasa ko da yaushe zuciyarka a ƙyanƙyasa take? Wallahi tallahi Faruk, duk rashin imani na ka shanye ni, ka dame ni wallahi. Ana maka maganar yarinya jiya ta zo neman ka ta yanke jiki ta faɗi. Yanzu haka tana asibiti rai a hannun Allah, amma kana mana maganar wasu wai kuɗaɗe.
Asibiti kuma? Subhanallah. Kaga, me aka ce yana damunta?
Me za su ce ko yana damunta banda raunin da kai mata a zuciyarta? Har ma jira kake wai likitoci su faɗi wani abu a kanta bayan ka san abin da ka aikata wa yarinyar nan? Ko da yake na ga alamar kana tunanin bata san abin da ka aikata mata ba. To ka sani a yanzu a matakin da ake ta san da cewar ka yaudare ta kuma za ka je ka auri wata. Aisha a yanzu ta san cewa ka yaudare ta kuma ka ci amanarta. Ka yi mata zamba cikin aminci.
A Abdul, ni kaka min shari. Wai Abdul ma tsaya. Wai kai me yasa kake so ka dinga bin rayuwata da shari?
Kai dakata da Allah. Wani sharri nake maka da za ka kalle ni ka ce wai ina binka da shari? Dalilin me zan bi ka da shari?
Gani na haka kuka ce min ha kawai yarinyar ta faɗi. Wataƙila ma tana da farfaɗiya yanzu ne ta tashi, ko kuma aljanu ne suka make ta. Ya za ku zo ku dinga ɗora laifi a kaina?
Tab. Lallai Faruk. To wallahi Faruk, a duniya ban san menene zai karya ma zuciya ba, saboda imanin ka yayi nisa. Idan har yarinyar nan tana da wani abu, to bai wuce shedan ba. Faruk, kuma kai ne shedan ɗin da kake tare da ita.
Gaskiya Abdul ya fara isarka. Wai ma tsaya, da Allah. Da ni da yarinyar waye abokinka? Yaushe ma yarinyar ta shigo tsakaninmu, ta shigo rayuwarmu da har za ka fara fifita ta a kaina?
Yarinyar nan ko da jiya ta shigo rayuwarmu, ka sani sai na faɗa maka gaskiya. Abin da kai wa yarinyar nan baka kyauta ba, kuma ba daidai ba ne wa Faruk. Wannan abun kuskure ne, kuma na rantse ma da Allah Faruk, in je baka je ka nemi yafiyar yarinyar nan ba, wallahi Allah ba zai baka ba. Ya kamata kai karatun ta nutsu tun kana da shauran dama, saboda baka san me gobe za ta haifar ba.
Kaga Abdul, ka daina wani kewaye kewaye, kaga malam da Allah. In zagi na za ka yi kawai ka fito fili ka zage ni, shine aikin banza da wofi malam.
Aikin banza aikin wofi, ka sani wallahi kai ne ka yi shi. Kuma wallahi idan har ba za ka ɗau shawarata ba, ka sani Ka jira sakamako daga gurin Allah. Wallahi Allah ba zai baka wa Faruk.
Ta kanka ake ji, mahaukaci ya faɗa rijiya. Yarinya kuma na faɗa na ƙara faɗa, ba ni da hannu akan abin da ya same ta. Maganar kuɗi kuma na karɓa, na da ka na ba da ruwa.
Allah tsakaninka da shi zai iya yafe maka, amma ba zai taɓa yafe ma haƙƙin wani ba. Wallahi ka nemi tuba a gurin Allah tun kafin lokaci ya ƙure ma, Faruk.
Aikin banza kawai.
So kenan, ah, so kenan, ah, so kenan, ah, ya so kenan, ah, so kenan.
Fadila. Faruk ya zo?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Faruk kuma me zai kawo Faruk asibitin nan?
So na lamari ne.
Ya zo ya duba jikina mana.
Gane.
Na tabbatar in dai bai zo ba to baki faɗa mishi ban da lafiya. Amma tabbas da a ce kin kira shi kin faɗa mishi, na san zai zo.
Aisha, anya kuwa ke ce? Aisha, da bakin kike faɗar wannan magana? Domin idan ke ce kike faɗar wannan maganar, ina tunanin wannan ciwon ya taɓa miki ƙwaƙwalwa.
Kina nufin na haukace kenan, Fadila?
Ƙwarai kuwa Aisha, domin idan har ba taɓin ƙwaƙwalwa kika samu ba, ba za ki taɓa tunanin Faruk zai zo asibiti nan ya same ki ba.
Shi so ya jarabta ne, sannan kuma halitta ne, su mai san ka halacci ne, ku tuno.
To ko dai losing memory ki kika yi? Kika manta Faruk ne dalilin zuwan ki asibitin nan, har kike tunanin zai zo ya same ki.
Wai Fadila, menene haka kike nema ki ɗaura min hauka ne? Daga tambaya?
To ai tambayar da kika yi ce ta yi kama da ta mahaukata. Domin a tunanina babu wata magana tsakaninki da Faruk sai dai Allah ya isa. Da fatan Ubangiji ya wulaƙanta shi ya tozarta rayuwarsa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu Fadila. Fadila, Faruk ne kike wannan mummunan fata? Don Allah Fadila, kar ki ƙara yi wa Faruk wannan mummunan fata. Wallahi zafin abin da nake ji, abin da kika faɗa akan Faruk ya fi min ciwon da nake ji. Ni da kaina fa da yi wa wannan laifin, na yafe mishi. Ke, ni fa ba ma na ganin laifin shi. Domin na yi mishi uzuri, kuma ina tunanin cewa wani babban dalilin da ya sa yi min wannan abun wanda mu ba mu sani ba.
Dan Allah tsaya Aisha, ni ba zan tsaya ina sauraron waɗannan maganganun naki ba. Gara ma in tafi in baki waje kawai.
Da zuciya na sama kyautata mata, ko laifi yayi ita daidai yayi mata. Dukan tunaninta sai kaga ya bata, kawai a ƙyale mai yin.
Faruk, na san kunya ta kake ji, ba ka son yin magana da ni ne saboda abin da ka aikata min. To wallahi ni na yafe maka, kuma ko yanzu ka dawo gare ni zan karɓe ka da hannu bibbiyu, mu ci gaba da soyayyarmu, domin ni mai ƙaunar ka ce, kuma duk wanda yake ƙaunar ka kuwa yana kasancewa ne mai yafiya a gare ka da kuma manta dukkan wani kuskure da za ka yi masa, balle kuma ni tawa ƙaunar gare ka ta musamman ce, wacce nake ji a raina babu wani wanda yake ƙaunar wanda yake so, ko da kwatankwacin irin ƙaunar da nake maka ne, domin ni ba iya zuciyata ke son ka ba, hatta ƙwaƙwalwata da ruhina ma suna ƙaunar ka, tare da fatan kasancewa da kai har bugun numfashina na ƙarshe. A baya ban gaskata wannan maganar da ake faɗa na so hana ganin laifi ba, sai da na farka ina jinyar abin da ka aikata min. Amma har yanzu zuciyata da ƙwaƙwalwata suka kasa ɗarsa min ganin laifinka ko daidai da ƙwayar zarra. Suka dinga rige-rigen sanar da ni cewa baka da laifi, kana da dalili mai ƙarfi da ya sanya ka yi min haka, kuma na ji na gamsu 100%.
Gaskiya Aisha, yanzu lamarin ki sai addu'a. Dan na fahimta son wannan ɗan wahalan gayan ya gama haukata ki.
Dalla ban wayata.
Shi so ya jarabta ne, sannan kuma halitta ne, su mai san ka halacci ne, ku tuno wannan. Rauni ne da zuciya, to zai
Sannu Aisha.
Yawwa sannu.
Aisha, jiki yayi sauƙi ko?
Eh, doctor, yaushe za ka sallame ni?
A'a. Aisha, ba dai kin gaji da zaman asibitin nan ba.
Ai tun jiya ta riga ta gama gajiya da zama asibitin nan, saboda tun jiya take ta ƙorafi ita a sallame ta.
Ok, to shikenan. Aisha, ki yi haƙuri zuwa gobe mu ga yanayin jikin naki, idan yayi sauƙi gobe sai mu sallame ki.
Ni fa likita yanzu ba abin da nake ji a cikina, don Allah kawai ni dai ku sallame ni yau.
So kenan, so kenan.
Ok, to bari mu gani zuwa yamma.
Wallahi Umma, yanzu ni fa ba abin da nake ci, na ji sauƙi.
To shi kenan, sai ki yi haƙuri sai zuwa yamma, amma dai da kin bari mun kai har gobe.
So kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan, ah, so kenan, ah, so kenan, ah.
Faruk, na san kunyata kake ji, ba ka son yin magana da ni ne saboda abin da ka aikata min. To wallahi ni na yafe maka, kuma ko yanzu ka dawo gare ni zan karɓe ka da hannu bibbiyu, mu ci gaba da soyayyarmu, domin ni mai ƙaunar ka ce, kuma duk wanda yake ƙaunar ka kuwa yana kasancewa ne mai yafiya a gare ka da kuma manta dukkan wani kuskure da za ka yi masa, balle kuma ni tawa ƙaunar gare ka ta musamman ce.
Kai, amma gaskiya yarinyar nan ba ta da hankali. Dubi irin abin da na mata. Anya ko yarinyar nan ba su haɗa jini da mayu ba? Dubi duk irin abin da na mata, amma wai text take min ba ta ganin laifina.
Ita daidai ya yi mata, dukan tunaninta sai kaga ya bata, kawai a ƙyale mai yin so kenan.
Aisha, a karo na ƙarshe ina tambaye ki sanar da ni gidan uban yaron nan. Kar ki mun ƙarya, fita zan yi in je in yi report, kuma so nake da na yi report a tafi duk inda yake a kama shi. Ki sanar da ni abin da nake buƙata kenan, kin ji ko?
Kawu.
Kar ki gaya mun zancen banza, in ba gidan ya su ubansa za ki sanar da ni ba, kar ki mun wani zance, ba na son jin komai.
Wallahi kawu, ni ban san gidansu ba.
Ƙarya take yi munafuka, ta san gidansu domin Fadila ta taɓa gaya mini cewa har layinsu suke zuwa tare.
Ok, to ai shikenan, ki kira Fadilan, in ya so mu sai mu tambaye ta ina ne. In ba za ki sanar da mu, ita za ta sanar da mu.
Kawu, don Allah ka yi haƙuri ka ƙyale shi. Wallahi ni na riga na yafe mishi.
Ni kike gaya wannan zancen banzan saboda baki san me kike ba, baki san ciwon kanki ba? Wallahi zan ɓatar miki. Kika ƙare min magana yafiya ko wani abu, wallahi sai na ci miki mutunci a gidan nan. Na gaya miki, ki sanar da ni gidan uban yaron in je ni zan karɓo haƙƙinki. Ba na buƙatar wannan zancen a bakinki.
Wai dan Allah Aisha, anya kina da zuciya ko a ƙirjinki?
Umma, ina da zuciya a ƙirjina kawai.
Dalar rufe mun baki, kawai dai me? Kamar baki san ciwon kanki ba ma, baki san me ke damun ki ba kenan. Sakarya kawai.
So kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan, ah, so kenan, ah, so kenan, ah, ya so kenan, ah, so kenan.
Faruk.
Shi so ya jarabta ne, sannan kuma halitta ne, su mai san ka halacci ne, ku tuno wannan.
Faruk. Wai dama mutane masu ƙarfin zuciya irin taka suna shiga damuwa haka?
Irin ku yadda kuka sa duniya a gaba, to ita ce kawai a gaban ku. Babu wani abu da yake shiga ran kuma balantana har ya sa ku a damuwa. Amma na zo na ganka a cikin wannan halin.
Dama ashe ƙarya kai min cewa Aisha tana asibiti?
Faruk, idan na yi ma ƙarya a game da Aisha, me riba ta to akan hakan? Da har zan ma ƙarya akan Aisha.
Aisha ta turo min da text message a wayata, wai menene duk abin da ya faru tsakanin ni da ita ta yafe min, haka haka dai shirme kamar irin na masu taɓa hankali.
Wallahi da ba dan na san shirka ba layinka ba ce, kuma haramun ce. Tabbas da zan iya cewa asiri ka je kai wa yarinya nan take ma irin wannan san.
Abdul kenan. Kai, ni fa na buɗe tunanina. Wallahi yarinyar nan ina ga wani tuggun take shirya min, shi yasa ta turan da wannan saƙon.
Kaga malam da aka taka ji, babu wani batun tuggu a wannan lamarin. Kawai soyayya ce take ɗawainiya da wannan yarinyar akan kanka. Da za ka ɗauki shawara ta, Faruk, da ka tuba, ka rungumi soyayyar Aisha hannu bibbiyu, saboda a duniya ba za ka taɓa samun masoyiya kamar ta ba. Ko Khadija da za ka aura, ba na tunanin za ta yi ma soyayya irin wacce, to ina ma soyayya a game da yarinyar da ko da yaushe sai dai batunta ka bata kuɗi.
Kaga Abdul, dan Allah dan Annabi mu ba wannan maganar. Duk maganar da za ka yi, idan har ka san cewa ba za ka faɗi alkhairi tsakanin ni da Khadija ba, gaskiya ba na son ta, kawai ka daina.
Ko menene yasa a koda yaushe kai baka son faɗa ma gaskiya ne? Ni fa abokinka ne, amininka. Idan ban gaya ma gaskiya ba, wa ya kamata ya gaya ma gaskiya? Ni ne fa nake tare da kai. Shikenan. Faruk, ka je kai ta abin da kake so.
So kenan, so kenan.
Wai ki malama, ina za ki kai na haka kike ta faman jana? Wai ya tsaya, yaushe ma kika samu lafiya da kika fara fitowa? Kuma ko menene kike so ki faɗa min, ki kira ni ma in zo gidan. Domin kin san ai zan zo dama in duba lafiyarki.
Kin ga Fadila, ni fa ba wannan ce damuwata ba. Kawai ki tsaya ki saurare ni ki ji abin da zan gaya miki.
Me za ki faɗa min?
Fadila, tun da muke da ke, na taɓa roƙon ki wata alfarma?
Sista, me ya faru kuma ya kawo wannan tambaya?
Kawai ki bani amsa. Na taɓa tambaye ki alfarma ko ban taɓa ba?
Ba ki taɓa ba.
Amma ki ai kin taɓa roƙata ko? Kuma kin san cewa baki taɓa neman alfarma a wajena ban miki ba. Haka ne?
Aisha, wai me yake faruwa ne? Me ya kawo waɗannan maganganun haka?
Fadila, alfarma nake so na roƙe ki. Wanda nake so lallai lallai ki yi min, kuma na san za ki yi min in dai har kin so yi.
Kin ga, ni ba na son jan magana. Ki faɗa min me yake so yanzu in miki.
Kawu ya ci alwashin cewa sai ya sa an kama Faruk akan maganar nan. Kuma wai ke yake so ki kwatanta mishi inda za a same shi. Ni yanzu alfarmar da nake nema a wajenki, dan Allah Fadila, duk rintsi duk wuya, kar ki bari a san gidan su Faruk ta hanyar ki.
Kar na faɗi gidan su Faruk fa kika ce, Aisha. To ai ni wallahi saboda murna da jin daɗin sabida za a kama shi. To ai ba ma sai an tambaye ni ba, ni da kaina zan je in faɗa.
Fadila, na yi miki alƙawarin muddin kika bada kwatancen gidan su Faruk, wallahi babu ni, babu ke har abada. Ba dan ni ba, ba dan Faruk ba. Wallahi Fadila, in dai aka kama Faruk, zuciyata za ta iya bugawa in mutu. Dan Allah ki taimaka mu.
Aisha, ni ke gaya wa haka? Ni ke gaya wa babu ni babu ke akan Faruk?
Fadila, please. Dan Allah, ki min wannan alfarma.
Shikenan. In dai daga bakina ne, na yi miki alƙawari. Insha Allah kawu ba zai ji ba.
So kenan.
Fadila.
So kenan. Ya so kenan.
So kenan.
Hello?
Wai me yasa kake min haka ne? Sai mutum ya ta kiran wayanka a kasa samun ka kwata-kwata? Ko dai ka sa numban nawa a wani abun ne saboda kan kira ka in same ka? Saboda na maka maganar kuɗin anko.
Haba Amarsu, ni kuwa me zai sa in miki haka bayan a daidai wannan lokacin na san duk abin da zaki buƙata na hidimar bikinmu ne? Abin da yasa kika kira ni baki same ni ba. Wayata ce ta samu matsala da kanta take mutuwa ba tare da na sani ba.
Ok, to shikenan. Yanzu yaya zancen maganar kuɗin ankon? Za ka turo min yau ɗin ne ko kuma a'a ba za ka turo min ba sai ka raina min hankali?
A'a, zan tura miki.
To shikenan, yanzu dai in za ka turo min kuɗin ina son ka ƙara min 50,000 a kai saboda za mu ɗauko mai DJ. Eh, mai DJ nake so za mu ɗauko mana wanda zai mana na ranar Sister Day.
To, za dai a samu na farkon, amma wancan sai dai ki yi haƙuri nan da kwana 2 mu gani. Dan yanzu gaskiya ba ni da kuɗi. Kuma fa kin ga da muka yi wancan lissafin ca kika ba wata buƙata shikenan.
A'a, ka ga malam. Dan dakata, gaskiya ni ba zai yiwu ba. Ya za ka ce min haka? In na yi shiru da wuri ai abin sai ya ƙure mini. Kaga malam, gaskiya in dai har ka san duka ba zai yiwu ka haɗa ka bani ba, kawai ka bar shi, bana so. Kawai ka bar shi.
Shikenan, ba za a yi haka ba. Zan tura gaba ɗaya insha Allah.
Ok, to shikenan. In har ka riga ka turo ɗin, ka yi wa kanka daidai.
So kenan, so kenan.
Ni wannan auren inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kike so in yi dan Allah? Na ba da na gama komai kuma yanzu kin zo kin ce min wata magana wani kuɗi daban. Haba.
Fadila, yanzu kina nufin ki ce mini wai baki san gidansu wannan ɗan macucin yaron ba?
Eh, Umma, ban sani ba.
Fadila, ke ma ba kya jin magana kenan. Yanzu har kin manta nasihar da ne miki a asibiti. Kuma ke da bakinki kike bani labarin cewa har layinsu kuna zuwa.
Umma, layi su Abdul fa take nufi ba wai Faruk.
Rufe baki. Ko da ke nake magana.
Eh, Umma, layin su Abdul ne ba layin su Faruk ba ne ba.
Ta siya bakinki kenan.
Ba haka nake nufi ba, Umma.
Shikenan Fadila, tunda ke ma yanzu ki koma mai kunnen ƙashi irin ta. Ba damuwa.
So kenan, so kenan, ya so kenan, so kenan.
Yawwa, ban Allah dan Allah minti ɗaya. Wani taimako nake so ka yi min dan Allah.
Allah sa zan iya.
Akwai wani ana ce mishi Faruk, wani zaka gan shi fari haka dogo, yana da aboki.
Eh, na san shi. Ko ba shine wanda zai yi aure kwanan nan ba? Gidansu kike so a nuna miki ko kuma dai wani abu ne haka?
A'a, ba gidansu nake nema ba. Wani aiki nake so na baka dan Allah akan sa sai in biya ka.
Ban gane aiki zaki bani akan sa ba.
So nake na baka namba ta dan Allah, duk lokacin da ka gan shi ka kira ni ka faɗa min, zan biya ka.
Wai Allah, me kika mai da ni? Daga shayi? Munafunci fa kenan. Ba na irin wannan aikin.
Bawan Allah, dan Allah ka taimaka mu. Wallahi ni ba matuciya ba ce. Sannan kuma Faruk, duk duniya idan har aka cire mahaifan shi, babu wani wanda ya kai ni rashin son wani mummunan abu ya faru da shi. Yanzu haka ma neman sa da kaga nake yi yana da alaƙa da wani mummunan abu da yake ƙoƙarin faruwa da shi. Nake so na faɗa mishi.
Mugu bai da kama, amma a kallon ki da ni kamar baki kama da mugaye ba. Amma fa ki sani, idan na nemo shi na faɗa miki wani abu a tattare da shi Kuma wani abu ya zo ya faru da shi, to wallahi duk inda kike.
Ba damuwa, na yarda. Na gode.
Ga waya ki samu lambar ki.
So kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan.
Sabuwar layi kuma? To ko Abdul ne? Hello?
Faruk, Aisha ce. Haba Faruk, me yasa ba za ka tsaya ka saurare ni ba? Na faɗa maka na yafe maka, na yafe maka. Me yasa ba za ka yarda da ni ba? Wallahi babu abin da nake buƙata daga gare ka face soyayyarka.
So kenan, so kenan, so kenan, so kenan, so kenan.
Yarinya kenan. Idan ma tuggu kike shirya min, to wallahi sai dai ya kare akan ki. Baki isa kira mu abin da na miki ba har abada.
So kenan, ah, so kenan, ah, ya so kenan, ah.
Hello Abdul. Da Allah shawara nake so ka ban Abdul akan lamari na tsakanin ni da Aisha. Domin ni wallahi Aisha bibiya ta take ta yi, tana so sai lallai lallai sai ta rama abin da ni na mata. Da gaske nake ma, Aisha bibiya ta take da sharri, lallai lallai sai ta rama abin da ni na mata.
Faruk, har abada ba zan taɓa yadda Aisha za ta bibiye ka da sharri ba, Faruk. Abin da na sani shine tana bibiyar ka ne kawai saboda son da take maka. Ina da wannan tabbacin. Faruk, ai ba zan ga laifin Aisha ba, domin dan ta bibiye ka da sharri ka cancanta da haka. Domin ta ɗau fansar abin da kai mata na cin amanar da kai.
Kaga malam, ni yanzu ba na kira ka ba ne saboda ni wani tone-tone. Dan Allah dan annabi mafita nake nema, kawai ka ban shawara ya za in tsira daga sharrinta. Don wallahi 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 ni na fara tsorata da lamarinta. Don yanzu haka ji nake yi kamar na gudu kawai in bar garin nan, shine kawai mafita a gare ni.
Faruk, shawara guda ɗaya da nake gani kuma ita zan baka. Ka garzaya ka je ka nemi Aisha ka ba ta haƙuri kuma ka nemi yafiyar abin da kai wa Aisha. Faruk, ba mamaki Aisha ‘yar baiwa ce. Sannan kuma ina so ka ƙara sani Faruk, Allah baya barin zalunci.
Shikenan Abdul, na gode tunda haka zaka ce min. Dama ai na san irin zaman da nake da kai tunda yarinyar nan ta shigo rayuwata.
Ɗauko tunaninka ka dawo da shi jikinka. Kai ne nan ka shiga rayuwar yarinyar nan, kuma bayan ka shiga rayuwarta ka cutar da ita, still ka ci amanarta. Wallahi ka cuce Aisha, kuma Allah ba zai baka ba, don wallahi sai Allah ya saka mata. Aikin banza, mucucin banza, mucucin wofi. Wallahi ba mamaki kake bani Faruk, kana bani mamaki wallahi.
Na gode Abdul, na gode kaji. Idan har ka ga na ƙara shigo da kai a cikin abin da ya shafi rayuwata, to daga rana mai kama irin ta yau ka ce ni ba Faruk ba ne.
Da za ka daina sako ni a cikin lamarinka, da na fi kowa jin daɗi. Saboda bari ka jin gaya maka, ni a yanzu kallon ka nake tamkar wata annoba.
Na ji daɗi da muka zo daidai wannan gaɓar da kai. Kai da bakinka ka buɗe baki ka kira ni da wata annoba. To dama Abdul, ni bari ka jin faɗa ma, ka daɗe da sire min. Saboda yadda ka ɗauki Aisha ta fi ni a wajenka. Don haka daga rana mai kamar irin ta yau babu ni babu kai.
To wa yake son alaƙa da azzalimi mai ƙyanƙyashasshiyar zuciya irin taka Faruk? Me za a yi da aboki irin ka?
Kaga dakata don Allah malam, yanzu dai shikenan kawai ta yi kai, sai ka je kai rayuwa da wanda ba azzalimi ba.
Sai me Faruk? Ha ba.
Aikin banza.
Eh, mun samu duk wani information da muke buƙata akan wannan yaron. Dan yanzu ma haka har gurin aikinsa mun sani.
Ku tattara ɗan iska kawai ku kama shi.
Kwarai kuwa, duk da dai mun samu bayanin cewa kwana biyu baya zuwa gurin wannan aikin nasa, amma kuma duk wani information nasa duk mun san shi.
Masha Allah, to shikenan, nagode.
Shikenan, zan sa yara su yi hakan.
Alai Sani, kar ka damu. Insha Allah muna iya bakin ƙoƙari za mu kama shi. Ba da wani dogon lokaci ba. Eh, ba damuwa. Yawwa. Hello? Eh, morning. Corporal Rio, kai sauri ka je ka buga. Ku tafi da kai da wani daga cikin officers a nan office. Ku je wannan suspect ɗin namu da muke nema yana Kabuga. Kai sauri ka je ku kamo mana shi da Allah. Yauwa, eh, zan tura ma location ɗin wajen yanzu.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, Aisha.
Abdul.
Ya gajiya?
Lafiya lau. Abdul, dan Allah ka yi haƙuri. Kar ka ga na ce maka bana so ka zo ƙofar gidanmu. Dalilin da yasa na ce mu haɗu a nan, wallahi bana so kawuna ne ya ganka. Saboda a yanzu haka maganar da nake maka, ruwa a jallo yake neman inda zai samu Faruk. Yana so ya miƙa kes ɗin shi hannun 'yan sanda. To na san cewa idan har ya ganka ya san kana da alaƙa da shi, to zai iya amfani da wannan damar ya kama shi.
Aisha, shin kin san dalilin da yasa na ce ina son haɗu da ke?
A'a, sai ka faɗa.
Wai shin menene yasa kike so ki ba Faruk kariya ne? Duk da abin da ya miki.
Saboda ina son shi. Kai ni fa Abdul, ka san me? Ni fa har yanzu ji nake kawai kuna ta cewa ya yi min laifi. Ni har yanzu ban ga laifin da ya min ba. Idan ma kuma har ya yi min ɗin, to na yafe mishi. Ni yanzu kawai matsalata shine ina so Faruk ya tsaya mu haɗu, ya fuskance ni. In faɗa mishi cewa ya fi ƙarfin komai a wajena, balantana wasu kuɗi da ya karɓa.
Ai ba zai taɓa fuskantar ki ba, Aisha. Kuma ina mai baki shawara da ki samu mutumin kirki ki je ki aura. Amma ba Faruk ba.
Amma Abdul, me yasa kake faɗan haka? Alhalin kana matsayin abokin Faruk.
Ko da Faruk ɗan uwa ne a gare ni, ba zan ci gaba da goyon bayansa domin ya ci gaba da zalunta ki ba.
Abdul, na gode da kulawa. Sai an jima.
Rauni ne da zuciya, to zai fi mu tausaya, mai san mu mu sanyaya, haka shi ke.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wata iriyar masifar soyayya ce haka. Allah ka raba mu da waɗanda muke so ba sa son mu.
Kawai a ƙyale mai yin so kenan.
Imam, wallahi wayana yana silent, na zo na ga kiranka kuma ina ƙoƙarin kiranka sai na ga ka kira ni. Lafiya dai? Ko ya shigo ne?
Eh, kiran da na miki ne ɗazu, na ga ya shigo ya shiga gida. Sai dai kuma yanzu yanzu nan na ga wucewarsa, da alamu fita zai.
Imam, dan girman Allah, dan Allah dan Annabi ka bari ya ɓace maka. Ka dinga bin shi, mu dinga waya da kai, duk inda yake kira ni ka faɗa min, zan zo in same ka.
Ok, to babu damuwa insha Allah.
Dan Allah Imam ka taimaka min. Kar a samu matsala.
Aisha!
Na'am Umma.
Ga gida ne, ina son zan fita ne. Amma dan Allah ki yi abin da ya dace, ki kuma kula da gida da kyau. Idan kin ga na daɗe ban dawo ba, ki ɗaura abinci. Ki kula da kyau. Sai na dawo.
Fadila, dama za ki zo kuma baki gaya mun ba?
Aisha, dama in zan zo gidan nan sai na kira ki na nemi izinin ki?
A ni kin gane ba wai haka nake nufi ba. Ina nufin zuwanki kamar ya shammace ni.
To kuma sai gashi Allah ya kawo ni. Ya za a yi kenan?
Kawai ba wani abu ba ne ai. Fadila, bari in ɗaga waya.
Na'am Aisha. Ya hau babur, ni ma na hau na bi shi. Yanzu haka na ga ya zo banana, ni ma ina bakin gurin.
To dan Allah Imran, ka tsaya a wajen kar ka je ko ina, gani nan zuwa yanzu yanzun nan.
To shikenan Aisha, amma fa ina ƙara gargaɗin ki. Kar ki sake wani abu ya faru da Faruk.
Haba Imam, na ce maka ka yarda da ni, wallahi ba cutar da Faruk zan yi ba. Ka daina kwankwanto a kaina man.
Shikenan sai kin ƙara so, amma fa ki sauri.
Aham, to gani nan zuwa. Ah, Fadila, yanzu za ki tafi ko?
Aisha, wai wani kalar tambayoyi ke ma kamar kin ga wata baƙuwa? Kuma ni zuwa na da na yi wani waje za ki raka ni.
A'a gaskiya Fadila, ba zai yiwu ba dan ni yanzu haka ma wallahi Umma ce ta aike ni. Fita fa zan yi fa kika zo.
To ai shikenan babu damuwa. Mu je in fara raka ki aikin Umma, daga nan sai mu zo ki raka ni.
A'a gaskiya ba zai yiwu ba saboda wallahi aike ne na sirri. Kin san Allah har gargaɗi na ta yi fa akan kar in tafi da kowa in tafi ni kaɗai. Ya za kuma mu je tare dan Allah?
Tunda haka ne, mu je in raka ki sai in tsaya daga nesa. Idan kin gama sai mu tafi.
Wai Fadila, wannan nacin na sai ki raka ni mun je tare na menene? Tunda na ce miki ni kaɗai zan je ki ƙyale ni na tafiya ta mana, dole ne?
Ba zai yiwu ba Aisha. Domin ina ji a jikina tun da kika ƙi yarda mu tafi tare, wani abin ke kullawa. Ni kuma wallahi ƙafar ki ƙafata, domin ba zan ƙara barin ki ki aikata wani mummunan abin ba.
Shi so ya jarabta ne, sannan kuma halitta ne, su mai san ka halacci ne, ku tuno wannan. Rauni ne da zuciya, to zai fi mu tausaya, mai san mu mu sanyaya, haka shi kenan.
Malam, waye kai?
Faruk, ba gane ni ba?
Idan har na gane kai, za in tambayi waye kai?
To ai ni kuma na gane ka. Ko kana son tuna ma? Ke Khadija, waye wannan? Me ya haɗin ki da shi? Har kuke hira da shi?
Wanda zan aura ne.
To ni kuma fa?
Kamar ya kai kuma fa, tun da muke da kai ka taɓa ji na ce zan aure ka? Kuma kai dan Allah in ban da rintan alhaki in rasa wanda zan aura kan faɗin garin nan sai kai. Dan Allah jibe ka, ka yi wani buji-buji da kai, ko kyan gani ba ka da shi. Ni za ka aura? To ni ba sara auren ka bace. Ga san aure na nan.
Khadija, da kyau na gode. Wallahi duk wanda ya ci yaɗin mage, wallahi sai ya yi amansa. Kai kuma. To yanzu ka gane ni?
Yanzu na gane ka. Amma me ya haɗi na da kai da kake bibiya ta?
Ni ko nake haɗi da kai, domin kai ka kashe min soyayya ta.
Kaga malam, kaka kala min, ni ba ni da wani haɗi da kai. Kawai ƙaddara ce ta raba ka da Khadija, ni kuma ƙaddara ta haɗa ni da ita, zan aure ta.
Malam Faruk, ni ban san wata ƙaddara ba. Abin da nake so ka sani, kai ne ka cutar da ni. Ka raba ni da wacce nake ƙauna. Wallahi ba zan ƙyale ka ba. Amma yanzu zan tafi in bakka ba tare da nama komai ba, domin dama na zo ne ka san da zamana a rayuwarka.
Ni ne garkuwarta.
Shi ne siririn layin da ya raba tsakanin farin ciki da kuma baƙin ciki.
Me farin cikin?
Shi ne samun rayuwar da mutum yake buƙata. Sunana Ilham. Wannan shi ne labarina da kuma zaɓin raina.
Ga yarinyar da ta ware ka ranar.
Kyau lamiya. Nayi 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 ki bani soyayya ki, amma kin ki. Ƙarshe ma sai cin mutunci ne biyo baya.
Akwai matsala Haidar, wasu ne suka tare mu.
A ina kuna ina?
Dan Allah kai sauri, har asmanta ya tashi wallahi.
Su ne waɗancan?
Ka gane wani? Na gane samana.
A kanki ne na shirya, na ja da kafa alƙarya, kusan ki zai
Ka fara nuna mai yadda ake yin zarra, kuma akan wanda yake
banda asara domin. Cikin jiki yara zani.
Da wannan ta gama da
Ke ce dai, ke ce dai, zaɓin raina ke ce dai.
Hello?
Hello, my love.
Ba wani my love, bayan tun ɗazu ina ta jiran ka kuma. Hello? Hello? Kana ji na kuwa?
Kai, wannan datar, wannan datar.
To me yake faruwa? Hello? Wai baby, da wace data kake amfani kuwa?
Wata data ce kankamo ko kankamo service ne suke?
Ai ko kaga kankamo. Ina ji ina gani ina so in ga fuskar ka haka na haƙura. To gaskiya daga yau ba za ka sake amfani da wannan kankamalization ɗin ba. Selfie data da shi za ka dinga amfani.
Selfie data kika ce ko?
Datar su tana da inganci ba kamar kowace data ba gaskiya. Sauke manhajar Selfie Data domin morewa farashi ƙasa da 210 akan duk giga guda ɗaya.
Ga masu amfani da manhajar Selfie Data, to albishirinku, za mu ƙara muku ragi akan yadda muke siyan muku da data a baya. Duk mai buƙatar a buɗe mai IPA ko kuma website zai iya tuntuɓar mu akan lambar da take ƙasan wannan bidiyo. Sannan kuma duk waɗanda suke tura data, ku sauke manhajar Selfie Data domin morewa garaɓasa, za ku samu data a sauƙaƙe. Za ku iya samun manhajar Selfie Data a Google Play Store ko kuma App Store da ke kan wayarku.
Selfie Data su ne makwara wurin inganci.